Mutum zai samu aiki ko a kai shi wani ofis wanda akwai zirga-zirgar mutane da yawan karɓan kuɗi, shikenan ya riga ya zama wato an kai shi waje na alheri sauransu. To kaga wannan ba karamar matsala bace ba, babbar musiba ce wannan. Kuma abin mamaki shine wato ba a yi wa mutane inkari, ko in ce masu yin inkarin sun yi kaɗan. Malaman da za su fito su ce wannan ba kyau sun yi kaɗan, masu wa'azin da za su fito su ce wannan babu kyau sun yi kaɗan. Ko da ba su faɗa mutum shi da shi ba, su faɗa akan mimbari mana, su faɗa a cikin wa'azi da karatu da a talabijin da rediyo mana, wanda abin ya shafa ya ji, in ma ba su da damar su je su gan shi su faɗa masa. To amma yawanci waɗanda suke faɗan wannan a kowane gari, in ka tara malami 10, kila in ka ci za ka samu ɗaya ko biyu da za su faɗa. Ma'ana kaso 2 cikin kashi 10 na malamai su ne waɗanda suke faɗa, sauran ba sa iya faɗa. Musamman idan ya kasance dai shi wannan mai karɓar rashawa ɗin ko mai karɓar cin hanci yana yi wa malaminsa hasafi, zai ba shi kujerar Makka, zai ba shi kujerar umara, zai ba shi mota, zai gina masa gida, zai zo canja masa kafin ɗin abin nan ɗinsa, zai biya kuɗin karatun 'ya'yansa. Shikenan duk abin da ya kawo alkhairi ne, kuma sai dai a yi ta masa addu'a, Allah sa a gama lafiya, Allah sa a gama lafiya. Ya za a gama lafiya ana cin dukiyar jama'a? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za a gama lafiya ba. In ko an gama ta lafiya a nan, to a can ba za a gamo ta lafiya ba. To wace tafi muni, a gama ta lafiya a nan, can a rikito, ko kuma ya ake ciki? Saboda haka zargi ne Allah ke yi ga dukkan wanda yake siffarsa siffa ce ta mutum mai ibada, salihin bawa na gari, siffa siffa ce ta mutum malami ko ɗalibin ilimi wanda ya san aya ya san hadisi, zai iya bayani. Su ake zargi dan me ba su hana mutane barna ba. Laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru, dan me masu ibada da masana ba su hana sauran mutane ba an qaulihim al-isma wa aklihim as-suhut, maganganu na sako da kuma wato ainihin cin rashawa da suke, dan me ba su hana su ba? Labi isa ma kanu yasna'un, tur da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan zargi ne babba. Idan kana son ka fita ranar tashin kiyama shine a ji kayi inkari. In kana da damar da zaka je ka samu mutum kai masa inkari kai da shi, zaka je kai masa inkari kai da shi. Kuma wani abu da ya kamata mu gane shi ne, yana daga cikin ni'imar da Allah ya yi wa Najeriya, musamman Najeriya nan ta arewa, sawa'un arewa maso arewar tsakiya, arewa ta yamma, arewa ta gabas, yana daga cikin ni'imar da Allah ya mana. Ba fa yanda za a samu wani gwamna ko a samu wani chairman na local government ko wani sarki ko hakimi ko lawani ko dagaci ko ma wane ne ko minista ko famsec ko commissioner wanda zai ce shi baya yi da malami. Ba zai yi ba, dole yana da malami. Amma ya rage malamin me yake faɗa masa. Wannan maganar yana da kyau mu fahimce ta. Da Allah akwai gwamnan da baya da malamai? Ba gwamnan da baya da malamai in dai musulmi ne. Duk suna da malamai. Za su ba su kujerun Maka da na umara da menene. Ba chairman din da baya da malamai, babu kwamishinan da baya da malamai, duk suna da malamai. To amma malaman wani iri? Waɗanda za su yi musu wa'azi, wanda za su nuna musu nauyin da yake rataye a wuyansu, waɗanda za su tunatar da su cewa Umar ɗan Khattab lokacin yana halifanci yana tunanin cewa inda taguwa ta matar raƙumi za ta yi tuntuɓe a wani daji cikin dazukan Bagadada, sai ya ji tsoron Ubangiji zai tambaye shi ranar tashin kiyama, ya dan me baka gyara mata hanyar da za ta bi ba a dajin. Taguwa ta matar raƙumi a dajin Allah ta yi tuntuɓe kafarta ta burma cikin wani rami, sai ya yi tunanin kada a tashi gobe kiyama Allah tambaye shi dan me baka gyara mata hanyar bi ba a dajin, kana halifa. To ka duba hanyoyin mu gaba ɗaya, yaya hanyoyin mu suke, yaya makarantun mu suke. A nan jihar Borno muke, akwai local government guda wadda gaba ɗaya ba makarantar sakandare, daga farkon daga alif ɗinta har ya'un ɗinta ba makarantar sakandare a ciki.
Na'am.
To ba kuma nan jihar Borno kaɗai ba, duk jihar da ka je inda arewa ne haka ne, sai dai wata matsala ta fita wata. Idan ka je nan ba ruwan sha, idan ka je can ba makaranta, idan ka je can ba ilimi, idan ka je can ba kaza. Sannan kuɗin da ake samu a yanzu kuma sun fi na kowane lokaci yawa. Sannan kuɗin da za a samu a sabuwar shekarar da za su shiga 2005 ɗin nan, watannin da wannan shekarar da za su shiga, maɗuɗin kuɗin da za a samu za su ninka wanda ake samu a baya. To amma abin mamaki shine masu mulki sai suka mayar da abin kamar kayan gado na gidansu wanda mahaifansu suka mutu suka bar musu, su kaɗai za su ci sai wanda suka ga dama suka sanwa. To wanda wannan kuskure ne, laifi ne. Kuma abin tunani da abin mamaki shine sai mutum ya ɗauki abin da baya da shekarun da zai cinye su. Dukkan mutumin da zai ɗauki miliyan 100 ko ya ɗauki miliyan 200, ina kwanakin da zai cinye miliyan 100 ko miliyan 200 in dai ba almubazzaranci zai ba. Sai da in makaɗa zai rinka ba da maroƙa suna ce masa ɗan wani jikan wani dawa da kai binni ne, su mai da shi dabba ba tare da ya farga ba. Dan duk wanda aka ce dawa da shi binni ne kuma ya yarda, ai kaga cewa lalle hankalinsa ya tafi, ya motsu. Dan mai kawai dan kai kaɗai ka shiga daji sai dajin ya zama binni. Ai ka san wannan abin baya da reality, ƙarya ne. To kuma a faɗa mutum wannan kuma sai ɗauko kuɗi bayar.
Na'am.
Don haka ya kamata masu mulkin mu su ji tsoron Allah, su sani cewa za a tashi mutum ranar tashin kiyama, ranar da babu uwa babu uba. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ba kowa tattare da shi, ba uwa ba uba ba malami ba mai tsaro ba dan security ba mace, kowa na ta kai. Idan ya zanto ummuna Aisha tana jin takaici, ta ce da annabi, yaya za a tashi mutane tsirara ranar tashin kiyama, siriki a gaban siriki, sirika a gaban siriki ko a gaban sirikanansa? Manzo Allah ce, haba binta Siddiq, yo wannan ranar halin da mutane suke ciki ma mutum zai tuna waye a gabansa? Ina mutum yake da lokacin da zai tuna waye a damansa ko a hagun ɗinsa? Kowa na ta kansa. Annabawa akan sirati suna Allahumma sallim sallim, ya Allah a tsayar da mu, ya Allah a karasa da mu. Annabawa ya kai ga magarin mutum? Idan kai kirkin ma yaya aka kare, ballantana ba kai kirki ba. Ma idan kai kirkin ma ya kamata kana jin tsoron azabar Ubangiji, ballantana ko ba kai kirkin ba. Ranan wannan ita ya kamata mutum ya tuna, kuma ya tuna mutuwa ranan da za a ɗauke ka a je a binne ka cikin kabari, kai kaɗai ba za a tafi a barka. Rami ko ƙofa da ta kai daidai ƙofar allura ba za a bari ba sai an toshe ta, kuma kowa zai tafi ya barka. Daga kai sai aikin ka na gari. Ana tafiya mala'iku za su shigo. Yayin da yan uwanka suka juya suka tafi, manzon Allah ce kana jin karan takalman su suna tafiya za su gida. To kaga a nan gurin ya kamata duk dan adam ya tuna wannan, sawa'un sarki ne, sawa'un gwamna ne, sawa'un kwamishina ne, famsek ne, ko ma waye mutum, malami ne, dan makaranta ne, makiyayi ne, matsalar ba kankanuwa bace ba. Kuma wallahi ka samu wanda zai faɗa maka wannan shine Allah ya maka gata. Amma ka samu wanda kawai zai maka addu'a ce ai shikenan Allah sa ku gama lafiya a wuce, Allah sa a gama lafiya, ba zai faɗa ma gaskiya ba, wallahi ya cuce ka. A ranar tashin kiyama kai da shi za ku zagi juna, ranar da kowa zai gudu ya bar kowa, li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Matarka ba ita ba kai, kai din ba kai ba ita. Nan miji kan ce da mata, taimake ni masoyiyata, nawa khairi ya karanta ko kamar ƙwaya na huta, domin aikinsa bai cira ba. Haka zai mata daɗin baki ya faɗa mata a farfajiyar kiyama. Ko ta ce da mijinta, dubi mun zama da babu aibi, mun yi daɗaɗan jawabi, kaga an yi awon hisabi, alkhairi na ba zai yawa ba. Ita ce za ta ce masa haka. Da fa mun yi zama, mun hole, mun yi soyayya, mun yi lobayya, mun yi kaza, mun je ciki, mun je waje, mun je Abuja, mun je Ingila, mun je London, an dawo kuma an shiga kabari.
Na'am.
Kaga yanzu idan an yi awon hisabi alkhairi na baya da yawa, kaga yanzu ina da kaya. Haka za ta ce masa, taimaka mini ko na baya, ma'ana ga wani aka ga wani a baya, kayan zunubi kenan, ɗauke mun ko na bayan, ko da ɗamina ko da ƙwaya, ko ta ce ƙaro mun alkhairin da ke wurinka, ko daidai ƙwayar gero ɗaya, ƙwayar masara ɗaya. Duk abin ko ya buwaya a ɗayansu ba za shi samuwa ba. Shi ba zai taimaka mata ba, ita ba za ta taimaka masa ba. A ya gudu ya bar mahaifiyarsa da mahaifinsa, sai ita matarsa. Ke kuma ke gudu kika bar mahaifiyarki, kika bar matarki, sai shi, kika bar ɗanki, sai shi. To dukkan wannan hoto na ranar tashin kiyama da ayoyin Alkur'ani suke ba mu, ana faɗa mana ne dan mu razana. Kuma dukkan wannan da muke faɗa, Ubangiji subhanahu wataala ya san makasudi, ƙaunar shugabanninmu muke masu mulki. Wato muna guje musu irin abin da muke gujewa kanmu, muna ji musu tsoron irin abin da muke jiwa kanmu tsoro. Ba ma fatan ɗaya daga cikin su a ce Ubangiji subhanahu wataala ya danƙe shi a cikin kabari danƙa ta minti 5. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah zai nuna muku azaban da ake yi a cikin kabari, wallahi da sai kun daina binne danginku. Ba wanda dan uwansa zai mutu ya je haka rami ya binne shi.
Subhanallah.
Haka manzon Allah ya ce da sahabbai. To wannan ita ce babbar rana da take jiran mutuwa, ranar mutuwa, sannan kuma sai ranar tashin kiyama. To wannan kuma duk babu wata dabara da mutum zai yi. Me kai na aiki na gari, me kai na imani, shine kawai abin da za a tambaye ka. Amma wallahi kai yadda shaidan yayi dare ka, ko in zuga suka yi dare ka, ko giyar mulki ta yi dare ka, billahi la ilaha illa huwa, ka cuci kanka. Kuma za ka yi nadama ka ciji yatsa a lokacin da nadama da cizon yatsa ba su da amfani. Kuma a nan gurin nauyi ne da ke kan kowane malami. Halin da muke ciki a Najeriya ta arewa ɗin nan wallahi yana da ban tsoro da ban firgici. Masu hankali da basira, ko da ba su da ilimin addini, in dai suna da hangen nesa, wallahi so ga wannan tsarin da muke tafiya, kowa ya san ba wannan tsarin ne Allah ya ce mu tafi akai ba.
Kwarai.
Kuma kowa ya yarda ba gaskiya ake ba, da jahili da malami, da dan kauye da dan birni, da mace da take gida wadda ba ta yi kowane irin karatu ba, da wadda ta je jami'a har ta yi digiri ko masters ko PhD, kowa ya san ba daidai ake ba. To amma dan me ba za a fito a faɗi daidai din a yi ta ba? Kuma dan me su wanda ake faɗa daidai ba sa iya gyarawa? Kuma dan me su manyan malamai waɗanda suke da shekaru ba za su fito su faɗi daidai din ba?
Ma'ana kalmar nan da nake yi har baki na ke kumfa, malami ɗaya ko biyu ko uku a Maiduguri ko a Kano ko a Sokoto, inda za su yi ta, ta fi ire-ire na mu 10 ko mu 100 mu yi ta. Saboda masu mulkin na jin tsoron su, waɗansu ma suna ganin kamar dan waɗannan ɗin ne muka ci zaɓe, ba dan su ba da ba mu ci ba. To me zai hana su je su same su a gidan gwamnati? Kai, abu kaza ya kamata a gyara, abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba daidai ba ne ba. Daga su sai su, ba sai sun faɗa a talabijin ko rediyo ba, ba sai sun bari mun yi tari kowa ya ji ba. Su je daga su sai su a Government House su tattauna da su. Your Excellency, ba haka ya kamata kai ba, abin nan an saba kaza, lalle an gurgunta mu ta fuskar ilimi, an gurgunta mu ta fuskar tattalin arziki, lalle kuɗaɗen da ake samu fa ba wanda ya isa ya ce ana kashe kashi 10 cikin 100 ɗinsu, ba wanda ya isa ya ce haka. To saboda haka lalle a gyara, ko ku gyara ko kuma mu koma gida mu zauna akan buzunmu mu kalla alƙibla. Wallahi ko Fir'auna ne mutum sai ya gyara, ko Fir'auna ne ya sa kansa suna Fir'auna da rashin kirki, wallahi ya san yadda waɗannan malaman suke, yadda yake jin tsoron su saboda tasirin su shi a wajensa, zai gyara. To amma su malaman kuma sai su shiru, saboda menene? Za a ba mutum buhunan gero da azumi, a ba mutum garwan mai, garwan man me, buhun geron me, buhun masaran me, me kuma buhun shinkafa. Wai dan an ba mutum wannan shi kenan sai riki ɗaya ƙyale Allah ƙyale manzansa.
Subhanallah.
Ma'ana kuma da ya baka ba cikin dukiyarka ne ya sato kaɗan sai ya baka ɗan kaɗan. Mutum ne ya ɗauki ₦1000 taka sai ya baka ₦25. To kuma sai ka ce Allah saka da alkhairi. To me kenan wannan? Allah sa mu gane. Amma wallahi halin da muke ciki, kasuwancinmu ya lalace, iliminmu yana lalacewa, abokanan zamanmu na ƙasa ɗaya kullum suna maganar a raba ƙasar a ɗara ta, muci ma zaune ne, mu ba mu da wani amfani, mu kawai kashe dukiya muke, ba ma kaza, ba ma kaza, sannan ba wani tsari da muke yi. Sannan ga guguwar siyasa da take fuskanto mu 2007, ba mu san ba ya za a yi. Fatan mu dai alkhairi ba sharri ba, amma hanyoyin da ake bi a halin yanzu a siyasance ba hanyoyi ba ne da suke nuna akwai alkhairi a wannan lokacin. Sai dai Ubangiji subhanahu wataala idan yayi juyin juya hali, to kuma wannan Ubangiji ta'ala mai iko ne kan komai. Sai dai kuma ya ce mana inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.